السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna Laraba ko? Alhamis, 11 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗa mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallaci mai albarka wanda ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun da muka soma tun a farkon wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna jagora a cikin karatunmu, ya karɓi ibadodinmu, ya kuma biya muna dukkanin buƙatocinmu. Muna cikin karatun nan da muka yi suna da Tarihul Khulafa, wanda muke son wayar da ka al'ummar musulmi akan khalifanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin dukkanin musulmi mun ittifaki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya isa ya zo ya aibanta Annabi ko? To sai aka dawo masahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman khalifofi, ana aibantar da su, ana ƙoƙarin gwada mana sharrinsu domin mu daina ganin girmansu, mu daina ganin ƙimarsu, har a waye gari an rusa addinin musulunci. Kamar yadda Imamu Malik Imamu Daril Hijira, alimul Madina, yake faɗi. Yace innahum qaumun aradul qadha fin nabi. Su dai masu irin wannan tunanin, masu irin wannan aqidar, masu irin wannan ra'ayin, wata jama'a ce waɗanda sun yi nufin aibantawa, sun yi nufin zagi, sun yi nufin suka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai falam yumkinhum zalik, wannan bai yiwu gare su ba, domin duk musulmi mai hankali ba za ka zo ka aibanta Annabi gaban shi ba ko? To kuma gashi ba abin da suke kwaɗayi face su soki Annabi. Ko bai yiwa ka zo gaban musulmi ka soki Annabi. Don haka sai suka karkata, faqadahu fi ashabihi, suka dawo suna aibantawa, suna suka ga sahabbai ne. Wanda in ku musulmi kuka aminta da haka, kuka yarda da haka, kuma kuka gamsu da haka, to wannan abin zai je ya dawo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqadahu fi ashabihi hatta yuqala rajulun su'un, har sai da aka riƙa cewa ai to in dai haka ne, to shi ma Muhammad din ai ba na kirki ba ne. Law kana rajulan salihan, da ya zama mutumin kirki, la kana ashabuhu salihina, da sahabbai ne sun kasance su ma nagari. Don haka wannan duka salo ne na arosa addinin musulunci. Ba Yahudi ya yi alkawali duk yanda zai sai ya soki musulunci, sai ya ɓata addinin musulunci kamar yadda ya ɓata addinin Christianity. To bai samu dama ba, sai ta laɓawa ƙarƙashin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ana aibantar da su. Malamanmu na sunna sun ce as-sahabatu kulluhum udulun, su kuma waɗannan mutanen sun ce a'a, sahabbai ba dukkaninsu ne adalai ba. Cikin jama'ar Annabi waɗanda yake zaune da su akwai mutanen banza, akwai 'ya'yan karuwai, akwai waɗanne iri, haka suke faɗi. Ko je da dare na ɗan karanta wani hadisi wanda Ummul Mu'minin Aisha ta ruwaito, wai sai suka ce wannan hadisin da'ifi ne. Menene da'ifanci ne? Aka ce ciki ne akwai mace wadda da'ifiya, ita ce Ummul Mu'minin Aisha. La haula wala quwwata illa billah. Aka ce ai ta kakar wannan hadisin ne domin ta kare mahaifinta. Da haka ita Aisha tana cikin waɗanda suke ana tuhumar su da ƙarya. Don haka hadisin ta hadisi ne na ƙarya, hadisi maudu'i. To haka dai suka faɗi ga bakinsu. Mu kan gare mu, mata Annabi sallallahu alaihi wasallama tsalkakakku ne, mutanen kirki. Mutan gidan Annabi ba mu aibanta kowa. Haka ma jama'ar Annabi waɗanda suka taimake shi, suka ba da dukiyoyinsu, suka ba da jinnansu, suka gaskata shi, suka bi shi cikin yanayi na daɗi da wahala, suka taimake shi kamar yadda Allah ya faɗi fa, Allah ya ce sun taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam har musuluncin nan ya kammalu, aka kammala wahayi, Annabi ya bar duniya, suka rungumi musulunci, suka karantar da duniya musulunci, suka shiga suka yi yaƙoƙa daban-daban waɗanda yaƙoƙa ne masu ban mamaki. Har yau ba Yahudi yana tunanin cewa duniya ba ta ɗauki zaratan mazaizai kamar sahabba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda irin yaƙoƙan da suka ɗauka. Kuma suna yaƙoƙan nan ido rufe, su fa Allah suke neman yarda shi. Duk wani abu na duniya sun kauda ido gare shi. Suka rayu da yawansu suna cikin talauci har rayuwarsu ta ƙare. Shugabannin nasu ma idan ka gansu ba za ka taɓa gaskata cewa shugabanni ne ba, saboda ba su cikin sutura ta ƙawa, ba su cikin sutura ta alfahari, sa'annan ba su cikin gidaje na ƙawa ko gidaje na alfahari. Hasali ma suna cikin rayuwa wadda za ka ga mutum wanda bai ma ƙoshi da abincin da yake ci ba.
Haka shugabannin suka rayu, su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, su Umar al-Faruq, su Usman bin Affan, su Ali bin Abi Talib, duka haka suka rayu. Sannan yau wani ya zo ɗaya rana ya hudo ce maka cikinsu akwai waɗanda ba na gari ba. To wannan shine makasudin karatunmu, a ƙara haska ma musulmi cewa fa kada ka saurari irin waɗannan. Duk abin da suka zo da shi shubuha ne. Mu idan ka kawo shi za mu walwale maka shi, za mu nuna maka inda aka yi maka cuwa-cuwa, inda aka so a yi maka dabara, a yi maka 419, za mu gwada maka guri. To muna bayani ne akan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a lokacin ƙarshen rayuwar shi akwai isharori da ya yi na cewa wane shi zai ɗauki ragamar shugabanci bayana. Abinda kawai bai yi ba, ya hau mimbari ya riƙa hannu ne ya ce to ga shugaba da na wuce, wannan shine shugaba. Amma duk wata karantarwa da ake yi a nuna cewa wane shine shugaba bayana, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. Daman ya daɗe yana yi, da rashin lafiyar ajalin shi ta zo, sai kuma ya ƙara mai da hankali ga wannan aikin na gwada ma duniya wane ne zai shugabanci musulmi bayan wucewar shi. Domin dama baya kamin wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma in ce kamin rashin lafiyar shi ta ajali, rashin lafiyar shi ta wafati, Annabi ya karantar da al'ummar musulmi wane ne mafifici a cikin al'umma. Dama mun san in za a naɗa shugaba, ana naɗawa, ana naɗa wanda yake shine mafifici ko? To Annabi ya riga ya karantar, kuma wannan har ya shiga cikin jinin sahabbai, manyansu da ƙananansu. Muna da hadisi a Sahihul Bukhari, a sahhu kutubil musannafa, hadisi na 3697. Haka ma a cikin Sunanu Abi Dawud, hadisi na 4616. Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 3707, daga Abdullahi da Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi da Umar ya ce kunna naqulu fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, mun zamo mu sahabbai muna cewa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la na'dilu bi Abi Bakrin ahadan, ba mu haɗa kowa da Abubakar. Mun san da cewa cikin dai sahabbai gabaki ɗaya shi Annabi a cire shi, domin duniya bata taɓa ɗaukar irin shi ba ko? Min al-awwalina wal akhirin, mutane da aljanu da mala'iku da duk wata halittar Allah, babu wanda ya daraja Annabi Muhammad. To a cikin al'ummar Annabi fa, Abdullahi da Umar ya ce wannan labari ne sananne, kowa ya sani kuma kowa a haka yake rayuwa. La na'dilu bi Abi Bakrin ahadan, ba mu haɗa kowa da Abubakar. Thumma Umaru, sannan in ka cire Abubakar sai ka ji ana faɗin ina Umar yake. Summa Usmanu, sannan in ka cire summa Umara summa Usmana ko? In ka cire Umar sa'annan sai Usman, sai ka ji ana faɗa maka ina Usmanu yake. Haka tsarin yake, daga Abubakar sai Umar sai wa? Sai Usman. Haka ma ɗan Umar ɗin da kanshi, kamar yadda yake cikin Abu Dawud, hadisi na 4617, yake cewa kunna naqulu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hayyun. Mun zamo muna ambatawa, muna faɗi, muna bayyanawa, kowa yana ji, alhalin kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye. Muna cewa abdalu ummatin Nabi sallallahu alaihi wasallama ba'dahu, mafificin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama in an cire shi, Abubakrin shine Abubakar, thumma Umaru thumma Usman, sannan Umar sannan Usman. Kaga abu na sananne ko? Wanda ko Imamu Ali da kai ne ma ya faɗi haka. Ɗanɗan shi Wanda ake kira Muhammad bin al-Hanafiya, shine Muhammad bin Ali bin Abi Talib. Muhammadu ɗan ɗan Ali ya ce, qultu li abi, na ce ma babana, ayyun nasi khairun ba'ada Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Shin wai bancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin cikin mutane wane ne mafi alkhairi? Faqala Abubakarin, sai mahaifina ya ce Abubakar shine mafi alkhairi. Qultu thumma man? Nace sannan wa? Qala, ce summa Umar, sannan Umar. Wannan sanannen abu ne, lokacin Annabi ba wanda ya kai daraja Abubakar as-Siddiq al-Akbar. Hadisi yana a Sahihul Bukhari, hadisi na 3671, Sahihu Muslim, hadisi na 4618. Ashe ko in sahabbai sun san haka, bayan wucewar Annabi wane ne yafi kowa cancanta da gadi Annabi? Kun ga ba wani wanda ya cancanci ya gade shi face Abubakar, ko? To balle da Annabi ma ya ga ajalin shi ya gabato, ya riƙa karantar da mutane cewa wannan fa shine khalifa na, da na wuce ban da wani magaji in ba shi ba. Annabi yayi ta gwada ma sahabban shi wannan alamar. Daga cikin alamomin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada ma mutane, yana cikin tsananin rashin lafiya. Yana cikin tsananin rashin lafiya, domin daga cikin rashin lafiya ta ajalin Annabi akwai tsananin ciwon kai. Har ma ya samu wani kyalle haka kamar wani bandage, ya ɗaura kanshi sosai, ya tsuke kanshi, yana cikin tsananin jin zazzaɓi da rashin lafiya ta wafati. Annabi sallallahu alaihi wasallam kwatsam sai aka ga ya fito. Yana fitowa ya kira mutane, aka tattaru, aka cika masallaci. Kaga a irin wannan lokacin ai wasici na ma za ka yi, ko? Wanda duk ya kai irin wannan lokacin ai wasici ne yake yi. Bancin ya sanar da sahabban shi da dama cewa fa shi kwanakin shi a duniya yanzu lissafe suke ga 'yan yatsu, yana kusa ga tafiya. Har Fadima ta zubar da hawayenta akan ganin cewa fa mahaifinta ya kusa ya bar duniya. Ya sirranta mata wannan labarin cikin kunni. Akwai sahabbai da dama, ka samu littafin Dalailun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a na Imamul Baihaqi a mujallad na 7, zaka ga waɗanda Annabi ya sirranta musu ga kunne cewa ku shi ya kusan barin duniya. To ana cikin wannan yanayi sai Annabi ya fito. Annabi sallallahu alaihi wasallama na fitowa ya hau minbari ya zauna, mutane aka yi shiru ana kallo Annabi. Annabi ya ce, ya ku jama'ar musulmi, zan ba ku wani labari. Akwai wani bawa daga cikin bayan Allah wanda Allah ya ba zaɓi, in ma dai ya zaɓi mulkin duniya da jin daɗin da ke cikinta, ko kuma ya zaɓi mulki da jin daɗin da ke gurin Allah. Sai bawan nan ya ɗauki jin daɗi da mulkin da yake gurin Allah. Sahabbai da dama ba su gane ba. Sai Abubakar As-Siddiqul Akbar ya fashi da kuka. Mutane suka riƙa, oh, dubi wannan dattijan, kuka ɗaya yake ta yi. Shi ya gano cewa Annabi da kanshi yake yana ishara ne da cewa zai bar duniya ya koma zuwa ga Allah. Kun ga tun ana yana nuna musu ma ai lokacin mutuwa yayi, ko? Sannan sai ya dibi mutane ce, to ku saurara. Inna min amannin nasi alayya fi suhbatihi wa malihi. Yace Ababakar. Yace wallahi mafi baiwa, mafi kyauta, mafi kyautatawar mutane gare ni cikin sahabantaka tai da dukiya tai, ba wanda ya taɓa kyautata mini a doron ƙasa kamar Abubakar As-Siddiqul Akbar. Yace walau kuntu muttaqizan qalilan lattakastu Ababakarin qalila. Yace da za riƙe wani maji daɗi, to da Abubakar shine maji daɗi na. Yace walakin ukhuwatul Islam. Yace to la Tubqiyanna fil masjidi khawqatan, wata ruwaya ta ce babu. Yace kada a rage ƙofa ko ɗaya a masallaci, domin sahabbai suna da al'ada, duk wanda gidan shi yake laƙe ga jikin masallaci, sun zo ga jikin masallaci duka sun yi gidaje. Yace to duk wanda ƙofar shi take ga jikin masallaci, da suka yi ƙofa ga da suka yi gidajensu laƙe ga masallaci, kowannensu sai ya buɗe ƙofa cikin masallaci. Da an yi kiran sallah daga cikin gidan shi sai cikin masallaci. An fahimci wannan? Da an kira daga cikin gida sai cikin masallaci. Sai manzo Allah ya ce to kowa ya rufe ƙofar gidan shi. Kowa da kowa ya rufe ƙofar gidan shi wadda aka buɗe cikin masallaci. Yace kada a raga ƙofar kowa cikin masallaci illa khawqata Abi Bakr, face ƙofar Abubakar. Don haka daga ƙofar manzon Allah sai ƙofar Abubakar cikin masallaci. Malamai suka ce menene? Ibn Hajarin al-Asqalani a Fathul Bari juz'i na 7 shafi na 18 ya ce wallahi wannan ba wani abu ne annabi ke nuni ba face khalifancin Abubakar. Kowa ya rufe ƙofa sai ƙofar shugaba. An gane? Wannan shugaban shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar. La haula wala quwwata illa billah. Wannan duka yana daga cikin nunin da annabi ya riƙe yi ma musulmi cewa wane ne shugaba bayana? Shugaba a bayana shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Haka ma a cikin rashin lafiyar wata mata ta zo ma annabi. Wannan hadisin in zaka neme shi ba kirkirwa ne ba, ka duba hadisi na 3904 a Sahihul Bukhari da 3654 duka a Sahihul Bukhari. Hadisi ne tabbatacce. Haka ma a Sahihu Muslim hadisi na 2382, yana kuma a Sahihul Jami hadisi na 2413. Hadisi ne tabbatacce. Annabi ya ce ku rufe ko ƙofar kowa a cikin masallaci, ko window kada a bari ta gidan kowa ta buɗe cikin masallaci in ba Abubakar ba. Wannan ya nuna me? Wannan ya nuna khalifancin Abubakar. Kuma manzon Allah da ya faɗi haka bai ƙara sati ɗaya a duniya bai bar duniya. Haka ma wata mata ta zo ma annabi, kamar yadda Bukhari ya zo da hadisi na 3659, Muslim hadisi na 2386. Wannan matar ta zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam fa kallamat fi shay'in, ta yi ma annabi magana game da wani al'amari daga cikin lamuranta. Fa amara bi amrin, annabi ya ce je ki aikata kaza, ki aikata kaza, ki aikata kaza, in ki gama sai ki dawo. Fa qala, sai wannan matar ta ce, ara'aita ya rasulullahi in lam ajidka, shin me kake gani ya manzo Allah in ban same ka ba fa? Domin bai da isasshen lafiya ko a lokacin, ita tana ganin ba mamaki ta iske annabi yayi wafati. Shin in bata tarar da annabi ba, wa za ta nema? Ai kaga shugaba annabi zai ce ta nema ko? Ala, sai annabi ya ce illam tajidini fa ati Ababakar, in baki same ni ba ki cimma Abubakar. Mu kalli waɗannan hadisan. Haka ma muna da wani hadisi tabbatacce wanda ke nuna khilafa ta Abubakar babu ko iskali. Lokacin da rashin lafiya ta yi tsanani ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Abdullahi bin Zam'a ya ruwaito, ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce lamastu izza bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da aka rinjaye annabi, rashin lafiya ta yi nauyi ta rinjaye annabi, har annabi ya kasance bai iya fitowa gida ya ba da sallah ga.
Gashi ko babu abin da annabi ke so duniya tamkar sallah. Ya ce ju'ilat qurratu aini bis salati. An sanya jin daɗin rayuwata, sanyin idona a cikin sallah. Babu abin da annabi yake yawaita aikatawa tamkar sallah. To ya gashi har an rinjaye shi, bai iya fitowa ya limanci mutane. Yace wa ana indahu fi nafarin minal muslimin. Yace ni ku na kasance wajen manzon Allah, mun je dubo shi, dibe mara lafiya ko? Kun san sunna ce dibe mara lafiya. To mun je mu dube shi cikin jama'a ta musulmi. Nafarin jama'a ce daga mutum 3 zuwa 9, wanda adadinsu ya tashi daga mutum 3 zuwa 9, sun zo su duba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suna wurin Annabi kawai sai gashi da a Bilalul lissalati, Bilal ya kiran sallah. Bilal na kammala kiran sallah, ya za a yi kuma gashi Annabi bai iya fitowa ya ba da sallah. Faƙala, sai Annabi ya ce muru man yusalli lin-nasi, ku hori wanda yake ma mutane sallah. Muru man yusalli lin-nas, ku hori wani ya je ma mutane sallah mana. Ala, sai Abdullahi bin Zam'a ya ce fakharajtu, sai na fito cikin masallaci ina dubawa da gefen masallaci haka. Wa iza Umaru fin nasi, sai na ga Umar cikin mutane. Wa kana Abubakarin ghaiban, alhali Abubakar bainan. Domin yan Abubakar na nan, kai kanka kana jin kunya ka ce za ka sa wani ya limanci Abubakar. Ya ce faƙultu, sai nace ya Umaru, ya kai Umar, fasalli bin nasi, tashi kai ma mutane sallah. Shi ko Umar ganin an fito gidan Annabi, ya aza Annabi ya ce a je a ce Umar ya ba da sallah ko? Ƙala, ya ce faƙama Umar ya miƙe. Walamma kabbara Umaru, lokacin da Umar ya yi kabbara, sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sautahu, sai manzo Allah ya ji sautin Umar. Umar na kiran yana buga kabbara. Dama Umar yana da murya mai kauri ko? Umar yana da murya wadda take mai kauri. Yace to manzo Allah ya ji sautin Umar. Wa kana Umaru rajulan mujhiran, Umar ya kasance mutum mai babban murya haka. In ya daga sauti to kowa zai ji. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa aina Abubakarin, ina Abubakar? Manzo Allah na jin muryar Umar ke ba da sallah, sai ce fa aina Abubakarin, ina Abubakar yake? Ya aballahu zalika wal muslimun, ya ce Allah ya ki wannan aikin ko musulmi sun ki wannan aikin. Ba mamaki manzo Allah yana tunanin wasu ne masu ra'ayin Umar ya shugabanci al'umma bayan wucewar shi ko? Su ne suka sa Umar ya ba da sallah domin a ce Umar zai shugabanci. Sai manzo Allah ya ce to Allah ya ki wannan, Allah ba zai yarda da Umar ya yi shugabanci ba. Wal muslimuna, haka ma musulmi ba za su gamsu da haka ba, ba za haka ma ba za ta faru ba. Manzo Allah kenan bai ji daɗi ba ko? A wata ruwayan wadda Abu Dawud ya zo da ita a littafin Sunan, hadisi na 4661, a Aunul Ma'bud kuma in ka duba hadisi na 4649, wadda ruwayan tana da illa, akwai marwacin da ake kira Musa bin Yaqub wanda malamai suka ce sayyi'ul hifzi. Wannan ya ziyada kalilan ce, sayyi'ul hifzi. Amma wancan hadisin duka ban da karance shi ba, zan kuma iya karance shi insha Allah, yana cikin Sahihul Bukhari. Ibn Zam'a ya ce kharajan Nabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ma yana kwance kasa haƙuri, sai da ya buɗe ƙofar gidan shi da take buɗewa cikin masallaci ya fito, hatta atla'ar asahu, har sai da ya hudo da kanshi cikin masallaci yana dibe-dibe haka min hujrati. Thumma qala, sannan ya ce la la, ya ce sam sam, la yusallilin nasi illa ibn Abi Quhafa, ya ce ban yarda kowa yayi mu al'umma sallah ba in ba Abubakar dan Abi Quhafa ba.
Ya ƙulu zalika mughdaban, annabi na faɗi haka yana wanda aka fusata. Annabi ya ji ciwo. Don haka idan muka koma ga ruwayar Bukhari, ya ce wa kana rajulan mujhiran, mutum ne mai bayyana sauti shi Umar. Don haka manzon Allah na ji sai ce fa aina Abubakar, ya aballahu zalika wal muslimun, ya aballahu zalika wal muslimun. Annabi ya maimaita haka har sau. Dan nan sai annabi ya aika ya ce aje a kira Abubakar. Fa ba'asa ila Abi Bakar, ya ce aje a kira Abubakar. Fa jaa ba'da ma salla Umar tilka salata. Abubakar ya zo bayan Umar ya gama wannan sallah, fa salla bin nasi, yayi sallah da mutane bayan kuma Umar ya sallaci sallah. Manzon Allah bai yadda kowa yayi wannan sallar ba in ba Abubakar ba. Wannan hadisi yana cikin Al-Musnad na Imam Ahmad, juz'i na 4, shafi na 332. Sannan Abu Dawuda ya zo da shi a cikin littafin Sunan. Idan ka samu Sunan Abi Dawuda mai matani, hadisi na 4660. Idan ka samu wanda yake ɗauke da sharhi na Aunul Ma'bud na Shamsul Haq Azimu Abadi, hadisi na 4648. Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini ya zo da hadisin a juz'i na 3, shafi na 641. Ibn Abi Asim ya zo da shi a littafin As-Sunna, juz'i na 3, shafi na 554. Kuma hadisi ne wanda yake sahihi, wanda asalin hadisin na ba da sallar yana cikin Sahihul Bukhari, ko? Yana cikin Sahihul Bukhari, wanda duk an yi haka ne fa cikin rashin lafiyar manzon Allah. Ga Umar ya cancanta ya ba da sallah kamar yadda kowane musulmi ya cancanta ya ba da sallah, ko? Amma kuma manzon Allah bai son limancin da Umar, na Abubakar yake so. Ai kaga wannan wani special limanci ne, ba wani abu manzon Allah ke gwadi ba face shugabancin Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Kan mu manta kuma da karatun da muka yi jiya, wanda ya ce a ba da takarda da alƙalami zai rubuta wani saƙo domin kada wani mai kwaɗayi ya yi kwaɗayi cikin mulkin Abubakar. An je a ɗauko takardan, sai manzo Allah ya ce a daina ma, ya fasa. Allah ya sanar da shi cewa ba zai bari wani ya shi shugabanci ba in ba Abubakar ba. Haka ma muminai ba za su bari wani ya shugabance su ba in ba Abubakar. Don haka ya fasa. Ina fatan an fahimci wannan. Haka ma muna da hadisin Abiban Abubakar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hadisin hadisi ne sahihi, yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 4623 da hadisi na 4624. Imam Tirmidhi ya zo da shi a cikin Aljami', hadisi na 2288 daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, an waye gari da safi, Annabi ya limanci mutane, sai ce halara aminkum ru'ya, kamar yadda take al'ada shi bayan sallar asuba yakan tambayi mutane mafarkayyan da suka yi sai ya musu fassara. Sai Annabi ya ce, shin ko ɗaya daga cikinku ya ga wani mafarki? Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce, ana ra'aitu, ya ce lalle ni na ga mafarki, na ga ka anna mizanan nazala minas sama, kamar wani sikeli ya sauko daga sama. Fa wuzinat, aka auna anta wa Abubakarin, kai da Abubakar, aka aza ka a ɗayan hannun sikelin, aka ɗora Abubakar a ɗayan hannun sikelin. Farajata anta bi Abi Bakarin, sai gashi karin jaye Abubakar kafi shi nauyi. An aza sikeli, idan aka aza abu ɗaya nan, aka aza abu ɗaya nan, za a gane wanda ya fi nauyi ko?
To sai aka aza manzon Allah akan hannun sikeli, aka aza Abubakar akan hannun sikeli, sai manzon Allah ya rinjaye Abubakar, ya fi Abubakar nauyi. Summa wuzina Abubakarin wa Umaru, sa'an nan sai aka auna Abubakar da Umar. Abubakar ya hau ɗayan hannun sikeli, Umar ya hau ɗayan hannun sikeli. Farajaha Abubakarin, sai gashi Abubakar ya rinjaye Umar. Abubakar ya fi Umar nauyi a cikin sikeli. Sun mawuzina Umaru wa Usmanu, sai aka ce su sauko, sai aka auna Umar da Usman a ga wane ne ya fi nauyi. Farajaha Umaru, sai gashi Umar ya rinjaye Usmanu. Sun marufi almizanu, sa'annan sai aka ɗauke wannan sikilin, ba a bari aka ci gaba da awo ba. Wasta alaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai ji daɗi ba, rayuwar shi ta ɓaci akan ba a bari aka ci gaba da awon ma'aunin, a ci gaba da awo mutane su gane halifofinsu ba ko? Faƙala sai ya ce khilafatu nubuwati, annabi ya ce mafarkinka fassarar shi shine halifancin annabci, halifanci na annabta. Summa yu'tillahu mulka man yasha, sa'annan bayan wannan khalifancin Allah zai riƙa ba da mulki ga wanda ya so. Kun ga annabi ya fassara khalifanci ko? Wane ne yafi nauyi bayan manzon Allah? Shine khalifan farko kenan. Sa'annan wane ne na biyu? Na biyu shine Umar, shine khalifa na biyu. Wane ne na uku? Na uku kuma shine Usman. Usman shine khalifa na uku kenan. Manzo Allah ya ce fa halifanci ne, kuma duniyar musulmi ta ji a lokacin. Kenan akwai wanda ya sai zo ya ce maka ba Abubakar ne shugaba ba, ba Abubakar ne ya cancanta ba. Akwai wanda ya sai ya ce maka akwai wani khalifa na manzon Allah na farko wanda ba Abubakar ba. Haka ma akwai hadisin Bukhari, hadisi na 719, yana a Sahihu Muslim, hadisi na 2393, hadisin Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda, wanda ya shahara da hadisin dal, hadisin guga, wanda sun yi su lalata karantarwar hadisin sun kasa, sai suka dawo suna cewa ai hadisi yana da illa da ifi ne. To gashi kuma cikin Sahihul Bukhari, madugun da aka aiko yayi wannan aiki ya nuna ma mutane cewa Sahihul Bukhari ba littafin kware bane da sauransu, foundation ne yake ginawa don karo su ire-iren waɗannan hadisan, saboda ba su son hadisan, kuma sun tabbatar da gaskiya ne, wallahi annabi ya faɗi haka, sun tabbata, amma ko ba su so. Ya za a yi su rosa domin su tabbatar da manufofinsu. Abdullahi da Umar yake karantar da mu a cikin wannan hadisin, yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, baina ana ala bi'irin, yace wata rana ina akan wata abin nan rijiya, wata rana ina akan wata rijiya, yace ina jan ruwa a cikin wannan rijiyar, is jaa Abubakarin wa Umar, sai ga Abubakar da Umar sun faɗi. A wata ruwayan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yace na ganni ina bacci, cikin bacci na ina jan ruwa, sai ga Abubakar da Umar sun zo. An gane? Don haka kun ga abin ya faru ne kenan a cikin bacci, mafarkin annabi ne. Sa'annan mafarkin annabawa menene? Gaskiya ne ko? Shedan baya zo ma annabawa ya faɗa musu wani sako a cikin baccinsu. Yace fa akaza Abubakar dalwa, sai Abubakar ya riki wannan gugar. Fa naza'a zanuban aw zanubain, Abubakar ya jawo ruwa cikin rijiyar, ya ja guga ɗaya ko guga biyu. Yace wa fi naz'ihi dha'fun, alhalin kasancewar cikin jan ruwan Abubakar akwai rauni, akwai alama ta rauni. Domin Abubakar mutum ne mai tausayi ko? Mutum ne mai tausayi. Annabi ya ce lalle Allah yana lausasa zuciyar bawa daga cikin bayin shi hatta ta kuna alyana min al-lini, har sai ta fi taushi taushi, sai ta fi kaɗa taushi, sai ta fi duk wani abu mai taushi taushi.
Annabi yana ishara ga zuciyar Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Sannan gashi lokacin da Abubakar ya hau khalifanci, wa ya jida Abubakar ya hau? Manzon Allah ko? Duk wanda manzon Allah ya ba ragaman mulki, wallahi sai an ga dan gibi-gibi ciki ko? Domin ba wanda zai iya yi kamar yadda manzon Allah ke yi. Don haka Abubakar na shugabancin, aka samu wasu suka yi ridda, suka ce ba su ba da zakka. Aka samu wasu suka bi Musailama bin al-Habib al-Kazzab da su Aswadul Anasi, annabawan ƙarya. Don haka musulunci ya samu matsaloli fi dakhil wal kharij, ciki da waje ko ina matsaloli, al'amura suka dagule. Sannan mutane ba su saba yin musulunci ba tare da annabi ba. Yau gashi annabi bai duniya. Da in kallabe kai wauta sai a saukar da wahayi ko? To yanzu ba wahayi. Don haka Abubakar ya haɗu da ƙalubale mai yawa. Kuma guga biyu kawai ya ja, bai samu isasshen lokaci ya ja da yawa ba. Shekara 2 kawai ya yi, su ne guga biyu da ya ja. Sina annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fagafara lahu lahu, Allah dai ya gafarta mu Abubakar, Allah ya cika Abubakar. Ya ce summa akhadha Umaru, sannan sai Umar ya riki wannan gugar min yadi Abi Bakarin, daga hannun Abubakar. Umar na riƙa guga, fastahalat fi yadihi garban, sai ta koma wata irin makekiyar guga ga hannun shi. Ita gugar tana jin Umar ya damƙe ta, sai ta koma wata irin guga wadda idan kayo guga za ka iya cika bokiti biyu da ita. Ya ce falam ara abqariyan minan nasi, ya ce ban taɓa ganin wani aljani daga cikin mutane ba, wani ba aljani, wani babban, wani ƙasaitaccen mutum ba, ya firi fariyahu, yana aiki na jan ruwa irin na Umar. Umar ya ci gaba da jan ruwa hatta daraban nasu bi a tsanin, har sai da mutane suka koma ga madurƙusa raƙumma suka kwakwanta. Bi ma'ana mutane sun sha sun ƙoshi, raƙumma sun sha sun ƙoshi, Umar ɗiba kawai yake yana zubawa. Guga tana nufin shugabancin musulmi. Wanda ya riƙi gugan kuma shine khalifan musulunci. Ruwan da yake ɗiba yana bayarwa shine hidimar da yake ma al'umma. Kuma haka ta faru a lokacin Umar, aka ci dauloli daban-daban daga cikin manya-manyan dauloli na duniya, har sai da musulunci ya koma shine maɗaukaki sama ga kowace irin daula bisa doron ƙasa. Ka ku ga manzon Allah shi ya fara ko? Sannan ya miƙa ma Abubakar, Abubakar ya miƙa ma Umar. Ko ba haka yake ba? Malamai suka ce wallahi wannan ba wani abu ne manzon Allah ke karantarwa ba, kuma a cikin rashin lafiyar shi ta wafati ba wani abu ne yake karantarwa ba face khalifancin Abubakar da kuma khalifancin Umar. An fahimci wannan? Kaga dukkanin waɗannan suna karantar da mu irin girman da ke ga Abubakar ko? Kuma Abubakar ya kasance duk wanda ya taɓa shi manzon Allah yakan yi ciki ne, ya hargaga ciki ne, ya nuna Abubakar ya wuce a taɓa shi. Wata ran an samu rashin jituwa tsakanin Abubakar da Umar. Sai Umar ya bi Abubakar yana ba shi haƙuri, Abubakar ya shige cikin gida ya rufe. Umar ya dawo. Kashe gari suka haɗu wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka baiwa Annabi labari ga abin da ya faru tsakanin Abubakar da Umar. Nan take Abubakar ya tashi ya ce, ya Rasulullahi, na ɗauki laifi, na ɗauki laifi. Manzo Allah ya ce, jaye Abubakar, jaye. Ya ce, hal antum tariku li sahibi? Ya ce, eh, ba ku zamo kuna rabuwa da sahabi na ba. Eh, ba ku zamo kuna rabuwa da sahabin nan nawa ba. Ba zan lamunce ma kowa ya taɓa Abubakar As-Siddiq al-Akbar ba. Yace domin ku inni qultu, can farkon musulunci ai kun sani kuma duniya ta shaida, na kasance ina faɗi, ina ta kira ko ina, ina shiga lungu da saƙo a garin Makka, ina cewa ayyuhan nas inni rasulullahi Inni rasulullahi ilaikum jami'a, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gabaki ɗaya. Fa qultum kazabta, kun ka riƙa cewa ƙarya nake yi. Wa qala Abubakarin sadaqta, shi ko Abubakar ya shige gaba ya ce gaskiya kake yi ya Muhammad. Yace bayan ya gaskata ni, wa wasani bi nafsihi, ya taimake ni da rayuwar shi. Ya zo ya taimake ni da rayuwar shi lokacin da Uquba ɗan Abi Mu'ayt, wani takadarin kafiri, ya ga annabi na sallah a cikin masallacin Ka'aba, sai ya ɗauko ni mayafi ya rataya ga wuya annabi, ya shaƙi annabi, ya shaƙi annabi. Ga musulmi suna kallo, ba wanda yake iya motsawa. Abubakar shi ya sa hannu ya yi ma Uquba ɗan Abi Mu'ayt kulli, ya ture shi, ya warware, ya ce za ku kashe mutum don ya ce Ubangijin shi shine Allah. Abubakar ya yi tsaye har manzon Allah ya kammala sallah. Lokacin yaƙin Badar, aima manzon Allah ɗaki, aka ce ka je ka shiga ciki ka zauna. Kafirai ko manzon Allah suke hari, su dai su kashe manzon Allah sun kashe musulunci. Aka ce wa zai tsare ɗakin nan inda manzon Allah yake ciki? Ɗan rumfa ce haka. Ko wani musulmi yana dubin ya za a yi ya tsare wannan rumfar. A ce ni zan tsare rumfar, aiko da sun samu dama mutum 10 ko 20 za su yi tsinke cikin rumfar. Wallahi duk musulmi kowa na tsaye, kowa ya yi shu, sai ga Abubakar ɗauke da riƙe da takobi, ɗauke da mashi ne, yana bisa doki, ya ce ku je ku ci gaba da yaƙi, na isan muku, ni zan tsaya in kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka manzon Allah ya ce Abubakar ya taimake ni da rayuwar shi, wa malihi, da dukiyar shi. Duk musulmin da ake cutarwa a garin Makka, an kama shi ana mishi azaba, Abubakar ke ɗibar kuɗi ya bayar. Hasali ma Abubakar ya damƙi wasu kuɗi waɗanda ba a taɓa wa manzon Allah sadaka mai gwaɓi irin wannan baici, ya Rasulullahi gashi na baka domin a yi maka cefa ne, a yi ta lalura a gidanka. Sannan ya tare duk inda ya ji, shi ne gabas, shi ne yamma, shi ne kudu, shi ne arewa, wajen ɗibar dukiyar shi yana ciyarwa lokacin da yawan musulmin ma ba su ma yarda da Annabi Muhammad cewa manzon Allah ba ne. Don haka annabi ya ce fa hal antum tariku li sahibi, fa hal antum tariku li sahibi. Annabi ya hasala sosai. Don haka in dai ga manzon Allah, to wallahi baka isa ka taba Abubakar ba. In ga manzon Allah baka isa ba. To kun ga dukkanin waɗannan alamomi ne ko waɗanda ke nuna wane ne shugaba bayan wucewar manzon Allah. Suna nuna Abubakar As-Siddiq al-Akbar shine shugaba. Kuma hadisai sun zo mutawatirai, manzon Allah ya sa Abubakar yayi limanci, wanda dai za mu yi da sa karatun mu gobe, saboda tun ɗazuri ana ta gwadin lokaci. Gashi mun zo latti ko ana ta gwadin lokaci. Insha Allah ta'ala sai zuwa gobe za mu ci gaba da karatunmu inda muka kwana a yau. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi azummanmu ya kuma biya muna dukkanin buƙatocinmu. Musulmi waɗanda suke cikin ƙunci, musamman waɗanda suke hannun 'yan ta'adda da waɗanda 'yan ta'adda suka kore daga garuruwansu, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da su. Allah ya mayar da su gidajensu cikin iyalinsu cikin aminci. Allah ya mayar da wannan ta'addanci ya kasance nasiyan mansiya a ƙasarmu. Allah ya mayar da Boko Haram da dukkanin masu takura ma al'ummar musulmi ya maishe su mantuwa abin mantawa. Ya ba mu aminci da kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa a cikin garuruwanmu da biranenmu da ƙauyukanmu da unguwanninmu da gidajenmu da kuma cikin rayukanmu. Wannan kuma tsadar abubuwa, bi ma'ana tsadar abinci da kayayyakin masarufi, ya Allah muna roƙonka Allah kai mana sauƙi. Allah ka sassabto muna da farashin abubuwan da muke amfani da su. Allah ka mayar muna buhun shinkafa ya koma ₦3,000. Allah ka gwada mana ya Kuma ₦3,000. Allah ka kawo muna ɗauki. Allah ka kawo muna ɗauki. Allah ka kawo muna ɗauki. Allah ka taimaki musulunci da masu taimako addinin musulunci duk inda suke. Akwai bawan Allah da ke ɗaukar wannan tafsir shekara da shekaru. Ya Allah, ka saka mishi da alkhairi. Allah ka wazuri shi albarka. Allah ka wazuri shi albarka. Allah ka ƙara mishi arziki mai amfani. Allah ka gafarta ma iyayen shi. Allah ka gafarta ma iyayen shi. Allah ka gafarta ma iyayenmu. Allah ka gafarta ma iyayenmu da ƴan uwanmu da danginmu da maƙwabtanmu da dukkanin musulmi duk inda suke. Allah ka gafarta musu. Mu kuma da muke raye, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu gidan aljanna muna maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gobe kiyama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.